Yana magana akan cewa bin umarnin Allah da yin ma Allah biyayya akan umarninsa ya kasu kashi biyu: akwai farilla, akwai nafila. Farilla ita ce jari, ita ce asali, ita ce kariya daga faɗa ma azabar Allah. Nafila kuma ita ce riba, wanda da ita ake samun manyan darajoji a wajen Allah. Domin tabbatar da wannan ma'ana biyu, cewa ibadodi sun kasu kashi biyu, akwai farilla, akwai nafila. Farilla ita ce asali, ita ce jari, ita ce kariya. Nafila kuma ita ce riba, ita ce kwalliya, ita ce turare, ita ce abubuwan isa. Sai ya kafa hujja da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli ada'i maftarattu alaihim. Ana neman kusanci da Allah ne ta hanyar farillai da nafiloli. Babban abin da ya fi daraja wanda Allah ya fi so a kusance shi da shi shine aikata farilla. Ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli ada'i maftarattu alaihim. Masu neman kusanci da ni ba su da wani abu da suke kusanta na da shi sama da farillan da na ɗaura musu. Wannan shine asali kenan, shine jari, shine kariya. Sannan manzon Allah yake cewa a ƙarƙashin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wala yazalu al'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba, al'abdu da abdi duk ma'anansu ɗaya, la yazalu al'abdu da la yazalu abdi duk ma'anansu ɗaya. Alif da lam a larabci suna zuwa iwad anid damir, kaman yani kitabuhu, maimakon kitabuhu sai a ce alkitabu. Alif da lam ɗin musamman a wajen malaman Kufa suna ɗaukan cewa yana zuwa na'ibi ko wakilin damiri, kamar inda Allah yake cewa fa innal jannata hiya ma'awa, suna cewa asalinsa fa innal jannata hiya ma'awahu, ma'awahu, sai aka goge damirin aka kawo alif da lam ya zama canjin damirin. To haka nan ma taqarraba ilayya wala yazalu al-abdu da wala yazalu abdi duk ma'anansu ɗaya. Bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, yana ƙoƙarin samun kusanci da ni, yana kusanta na, yana neman matsayi a wajena. Kusantar Allah ma'anan neman matsayi a wajensa. Allah baya da waje. Mu a Hausa, a ɗabi'a na ɗan adam, in an ce kusanta akan faɗe shi da ma'anan ka je kusa da inda mutum yake, ma'ana ka zauna kusa da shi, inda yake da inda kake zama ba nisa. Wannan shine asalin ma'ana. Amma ko a mustawan 'yan adam ɗin ana faɗan kusanci da ma'anan soyayya da matsayi. Ba a ce wane yana da kusanci da shugaban ƙasa, ba a gida ɗaya suke zaune ba, ba a unguwa ɗaya suke zaune ba, sai dai ma'anan hakan cewa yana da daraja a wajensa. So haka nan la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya, bawana ba zai gushe ba yana neman matsayi a wajena, yana neman yardana, hatta uhibbahu, har ya kai matsayin in so shi. Wanda matsayin soyayyar Allah, Allah ya zama yana son ka, matsayi ne babba daga cikin matsayoyin da ake samu a wajen Allah ta hanyar kusantansa da nafilfili, wanda wannan matsayin ya wuce matsayin mutum ya zama musulmi kawai ko ya zama mumini kawai, wanda har a karatu da ya gabata mun yi ishara da ayar da Allah yake cewa man yartadid minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ma'ana Allah yana cewa duk wanda ma zai fita musuluncin ga ƙofa nan, duk wanda zai ridda yayi, in kayi riddan ma Allah zai kawo wa'anda suka fika. Su waye suka fika ɗin nan? Su ne wa'anda suke son Allah, Allah yake son su. Hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu, a duk lokacin da na so shi, mutum ya kai matsayin samun son Allah, Allah na son sa, to kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Allah ke cewa zan zama jin da yake ji da shi, ma'ana duk abin da mutane suke ji da kunninsu, shi wanda ya kai wannan matsayin Allah zai jiyo masa. Mun yi ishara akan cewa duk wanda Allah ke jiyo masa kuwa zai ji abin da ba kowa ke ji ba. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda da shi yake gani.
Sauran mutane suna kallo da idan da Allah ya ba su, amma shi Allah zai gano masa da idansa. Allah zai gano masa da idansa. Wa lisanahu allazi yantiqu bihi, zan zama harshen da yake magana da shi. Ma'ana sauran mutane suna magana da harshen da Allah ya ba su, amma wanda ya kai wannan matsayin, Allah subhanahu wa ta'ala shine zai rinka fito da abin da yake so ya fita. Ma'ana maganan da zai faɗi, Allah zai rinka masa ilhamin abin da zai faɗa. Allah zai ba shi fasahar da zai faɗi wanda saƙon ya isa zuwa ga kowa ya gane abin da yake so ya faɗi, ya faɗi abin da ba kowa zai iya faɗi ba, ya fito da abin da ba kowa zai iya fito da shi ba. Wa yadahu allati yabtishu biha, kuma zan zama hannunsa wanda da shi yake damƙa, ko kuma da shi yake ɗaukan abubuwa, da shi yake kare kansa, da shi yake faɗa, da shi yake komai. Ma'ana sauran 'yan adam waɗanda ba su kai wannan matsayin ba, duk abin da za su yi da hannayensu suke. In zai yi faɗa ne, zai yi yaƙi ne, zai yi noma ne, zai yi rubutu ne, wanda ya kai wannan matsayin, Allah subhanahu wa ta'ala shi zai rinƙa yin masa waɗannan abubuwan da kansa. Duk wanda Allah zai zama masa hannunsa, zai yi abin da ba kowa zai iya yi ba. Zai yi abin da ba kowa zai iya yi ba, wanda hankali ba zai kama ba, sai in mutum ya gani a gabansa zai ce tabbas wannan mutum ya yi wannan. Wanda shi ma in ka san alaƙansa da Allah, ba shi ya yi ba, Allah ne ya yi ta hannunsa, ta hanyarsa. Wa rijlahu allati yamshi biha, hakanan zan zama masa ƙafarsa da yake tafiya da ita. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa abubuwan da ba kowa ke iya yi ba ta hanyar tafiya. Tafiyar da wani ke yi na awa 10, wanda Allah ya zama ƙafansa sai ya yi cikin mintoci ko sakwanni. Wa rijlahu allati yamshi biha. Wannan mun ɗan yi bayani mai ɗan tsawo a kansa karatu da ya wuce, mun so bayanin ya wuce haka, walakin saboda abin da muke buƙata mu haƙura da hakan domin mu iya karanta littafin cikin takaitaccen lokaci, kuma dama littafin sunan shi Farkon Shari'a, to mu wuce kan mu tsaya a farko mushi mu je wasu littattafan. Ya ci gaba da cewa walan tasila ayyuha talibu ila alqiyami bi awamirillahi ta'ala. Walan tasila ayyuha talib, ayyuha talib ya kai ɗalibi. Asalin littafin amma ɗaliban ilimi. Daga cikin babban abin da ya sa Abu Hamidin al-Ghazali rubuta littafin shine jadaliyya da ake samu, karo da ake samu tsakanin masu ibada da masu neman ilimi. Mai neman ilimi yana wasa da ibada, mai ƙoƙarin ibada bai san ma me yake yi ba. To ƙoƙarin cewa ba za a samu kamal ba, ba za a je inda Allah yake so a je ba sai biyun sun haɗu. So babban kuma inda za a samu hakan shine ɗaliban ilimi su zama masu ibada. A duk lokacin da ɗalibi ya zama baya da ibada, baya da riƙo da addini, to ilimin nashi ba zai ma mutane tasirin da ake so ba. Bai ma kansa ba ma ballantana ya ma wani. Shi kuma duk ibadan mutum in bai da ilimi, duk sanda ya ce zai magana addini, ɓatarwa zai yi. To idan ana neman gyara a cikin al'umma shine ɗaliban ilimi a mai da su masu ibada, kada su zama masu wasa da ibada, ya zama sun haɗa biyun. Walan tasila ayyuha ɗalibu, ya kai mai neman ilimi, ba za ka taɓa cimmawa, ba za ka taɓa isa ba, ilal qiyami bi awamirillahi ta'ala, ba za ka taɓa isa zuwa matsayin aikata duk abin da Allah ya ce a aikata, ka tsayu da bin umarnin Allah, illa bi muraqabati qalbika wa jawarihika. Ba za ka taɓa iya aikata duk abin da Allah ya ce ka yi ba yadda yake so, sai ka zama kana kiwon zuciyarka, kana kiwon gaɓoɓinka, fi lahazatika, a cikin dukkanin lokatinka. Ya zama kana kiwon zuciyarka ne a zuciya, ya zama wannan zuciyar bata dogara da kowa ba sai Allah. Tana da cikakken imani da cewa law ijtama'an nasu insuhum wa jinnuhum ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, jaffatil aqlam wa tuyatis suhuf. Ya zama kana da cikakken imanin cewa ba wanda ya isa ya amfanar da kai da abun da Allah bai rubuta ka amfana da shi ba, ba wanda ya isa ya cutar da kai da abun da Allah bai rubuta ka cutu da shi ba.
Allahn shi ka dogara da shi, baka dogara da kowa ba. Sa'an nan ya kasance zuciyar nan naka ta yi imani da duk abin da Allah yake so a yi imani da shi. Zuciyar nan naka tana wanke, ba ta da ƙulli na bayin Allah, ba ta da hassada game da bayin Allah, ba ta da ƙiyayya da bayin Allah, ba ta da shirin cutar da bayin Allah. Wayannan amradul qulub, cututtukan zuciya da bayin Allah suke yawan magana a kai, to ka tsaya a farke da zuciyarka kada ta kamu da ciwo baka sani ba. Mutum ya'ani duk wani ciwo da ke shiga a zuciyar mutum yana masa tasiri wajen iya bin umarnin Allah. A duk sanda mutum ya zama zuciyarsa akwai ƙarancin imani da Allah, ma'ana bai dogara da Allah yadda ya kamata ba, da wani ya dogara, wannan mutumin akan ya ɓata da shi zai iya haƙura da samun sallan jami'i, akan ya ɓata da shi zai iya haƙura da wata ibada, akan ya ɓata da shi zai iya haƙura da wani karatu. Amma inda a ce a zuciyan cikakken dogara da Allah ne, to ko da wa za su ɓata ba zai yi wasa da abin da Allah yake nema a wurinsa ba. Saboda ya ɓata ma wani rai ba zai ƙi zuwa masallaci ba, saboda ya ɓata ma wani rai ba zai ƙi zuwa makaranta ba, saboda ya ɓata ma wani rai ba zai ƙi bin umarnin Allah ba, saboda dama bai dogara da shi ba, da Allah ya dogara. Zuciyarsa a wanke take, ba hassada, ba ƙulli, ba ƙiyayya. Wa'annan abubuwan duk abin da malamai ke ce da su amradul qulub suna ma mutum tasiri wajen bashi kasala da sakaci da ibada. Babban abin da zai sa ya zama kana riƙe da ibada gam, ya zama zuciyarka a wanke take. Tsakaninka da Allah ba matsala, tsakaninka da bayan Allah ba matsala. To lan tasila ayyuha talibu ila alqiyam bi awamirillahi ta'ala illa bi muraqabati qalbika, sai da kula da zuciyarka. Wa jawarihika, da gaɓoɓinka. Gaɓoɓin nan da Allah ya baka, kada ka kalli haram da idanka. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kada ka ji haram da kunninka. Kada ka sanya tunanunnuka marasa kyau a cikin zuciyarka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ya zama kana kiyaye da zuciyarka amradul qulub, cututtukan ɓoye na saban Allah. Kana kula da gaɓoɓinka fi lahazatika, a cikin dukkanin lokutanka, wa anfasika, da dukkan numfashinka. Min hina tusbih ila hina tumsi, daga wayewan gari zuwa faɗuwar rana, daga safiya zuwa yamma. Ka duba tun daga fitowan alfijir zuwa faɗuwar rana, meye ya shiga a cikin zuciyarka? Imaninka da Allah garau yake, babu matsala. Hassada da ƙiyayya da nufin sharri da ke shiga zukatan mutane, kana da tabbas ɗin yau tun fitowar rana har faɗuwanta ba abin da ya shiga zuciyarka. Hannunka baka aikata haram da shi ba, idanka bai ga haram ba, hancinka bai shaƙi haram ba, bakinka bai ɗanɗana haram ba, kunninka bai saurari haram ba, ƙafafunka ba su tattaka sun je inda haram yake ba. Kullum ya zama kana makanka wannan hisabin. Karatu da ya gabata mun yi ishara akan cewa daga cikin hanyoyi mafi kyau da bayan Allah suka jaraba wajen mutum ya iya gyara rayuwarsa shine kullum kai makanka hisabi kafin ka kwanta bacci. Saban Allah nawa kai, ibada nawa kai, ƙarya nawa kai, gaskiya nawa ka faɗa, mutane nawa ka cutar, mutane nawa ka amfanar, sai ka sa a sikeli. To matuƙar Allah ya hore maka yin haka kullum, a yau ka ga ɓarna nawa kai, cuta nawa kai, saban Allah nawa kai, wasa da ibada nawa kai, sallolin farilla da kake da su guda biyar duka ka yi su a jam'i ko wasu kai wasu baka yi ba. Duk abubuwan da ke kanka na ibada, kullum kan ka kwanta bacci ka buɗe wannan fayil ɗin, kai ma kanka hisabi. To in kana haka, duk matsalolin da ka samu a yau za ka kwana da shirin gobe ba ka so haka ya maimaito, ya zama ya ragu. To a haka in dai kana yi a haka a haka a haka, lokaci bayan lokaci, sai ka shiga sahun bayan Allah. Rana ta fito har faɗi baka san wani abu na saban Allah da ka aikata ba, baka san wani haramun da idan ka ya kalla ba. A musamman yanzu za ka ga, Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, za ka ga wanda a hanya ba zai iya kallon haram ba, Amma a wayarsa sai ya buɗe komai ya kalla. Ya kalli fina-finai marasa kyau, ya kalli hotuna marasa kyau. Amma kuma idan ya fito hanya zai fito da shiga, in ka gan shi ka ga waliyi. Amma a ɗaki kuma shaiɗan ya biyo shi har ɗaki. Yani zai iya yiwuwa idan ɗalibi ne wanda baya da abubuwa da yawa, wata rana ya 24 hours a ɗaki, daga shi sai ubangijinsa. Kamata ya ce ranar bai iya saba ma Allah ba, baya da uzuri kuma bai fita waje ba, amma duk saban sai Allah ya kawo mai ta hanyar waya. Afwan, ba zan ce Allah ya kawo mai ba, shedan ya kawo mai. So ma'ana ya zama kana muraƙaban zuciyarka, kana muraƙabar gaɓoɓinka daga fitowar rana zuwa faɗuwanta. Kullum kanka kwanta bacci kai kanka wannan hisabin. Da wannan ne zaka zama bawan Allah nagari wanda zai hau hanyar shiriya, ya samu shiriya kuma ya iya shiryatar da wani. Sannan yake cewa fa'alam anna Allah ta'ala muttali'un ala damirika wa mushrifun ala zahirika wa batinika wa muhitun bi jami'i lahazatika wa khataratika wa khatawatika wa sa'iri sakanatika wa harakatik. Yake cewa fa'alam, ka sani ya kai ɗalibin ilimi, da ɗalibi yake magana, ayyuha ɗalib. Amma kowane musulmi ma ya kamata ya zama ɗalibin ilimi, sai dai akwai wanda yake karatu dan ya zama malami, akwai wanda yake karatu dan ya san yanda zai bauta ma Allah da abubuwan da yake da alaka da su. Shi malami ya ba al'umma rayuwarsa ne. Duk wani wanda yake karatun zama malami, zaka karanta abubuwan da haka kuma ma Allah baka da buƙatar su. A misali, wani sai ya karatun da in aka kiyasta shi ya kai karatun shekara 3, in aka kiyasta sai ya kai shekara 3 ya haddace, ya yi ta haƙiƙi, ya bi akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen haila da hukunce-hukuncen nifasi, ahkamul haid wan nifas. Gashi namiji ne, misali kamar irin sa al-Imam Nawawi, bai ma ya auren a rayuwarsa ba. Kaga abin da ya shafi hukunce-hukuncen haila da nifas ba ya da buƙatar sa a rayuwarsa. Ko yana da mata, ma'ana abin da ya shafi matar tasa baya wajabta masa shekara 3 yana ta haƙiƙin hukunce-hukuncen haila da nifasi. Walakin mai karatun ya zama malami ya ba al'umma rayuwarsa ne, yana karanta duk abin da al'umma suke buƙata. To mai karatun ya zama malami da wanda yake karatun abin da ya shafe shi, dukansu da su ake magana. Kuma kowane musulmi ya kamata ya zama akwai irin karatun da yake yi. Fa'alam, ka sani, anna Allah ta'ala, tabbas cewa Allah subhanahu wa ta'ala, muttali'un ala dhamirik, yana sane da duk abin da ke cikin zuciyarka. Muttala, yana kallo, yana gani, yana sane, ala dhamirika, akan zuciyarka, ya san komai. Wa mushrifun ala zahirika, kuma yana nan yana supervisor, yana kula da abin da kake yi a fili. Me kake yi da gaɓoɓinka, me kake yi a gida, mu'amalanka da kanka, me kake yi tsakaninka da iyalanka, me kake yi tsakaninka da 'ya'yanka da iyayenka da 'yan uwanka, me kake yi a kasuwancinka, me kake a ayyukanka, Allah ya san komai. Inna Allah kana alaikum raqiba. Idan kai baka zama kana kula da kanka ba, to Allah yana kula da kai. Muraqaba, in kai baka yi muraqaban kanka ba, to Allah yana muraqabanka. Wa mushrifun ala zahirika wa batinika, Allah nan yana nan yana kula da duk abin da kake yi a fili da abin da kake a ɓoye. Wa muhitun bi jami'i lahazatika, kuma Allah ya kewaye duk wani abu na rayuwarka. Yanzu a ƙasashen da suke da ci gaba, ba irin ƙasar mu ba, daga an haifi mutum komai na rayuwarsa yana cikin kwamfuta, kuma wannan fayil ɗin ba za a rufe shi ba sai ranar da zai koma ma Allah. Gwamnati kawai na ƙasashen da suke da ci gaba, a ƙarƙashin 'yan sanda da sojoji da CID da ma'aikatunsu, duk wani ɗan ƙasa tsirara ne a wurinsu, suna kallon komai nashi, da suwa kake mu'amala, da suwa kake waya, ina kake zuwa, ƙasashe nawa ka je a rayuwarka, sana'o'i nawa ka yi, duk abin da ka yi suna da document ɗin a kwamfuta. Duk ƙasashen da suke da ci gaba, duk ɗan ƙasa kuma ya san haka. To wannan zaka ga adadi da yawa na 'yan ƙasa yana sa su ƙi taka dokan ƙasa, domin ana kallon sa a tsirara. To idan ya zama gwamnati ta iya yin ma al'ummanta irin wannan abu wanda har ya sa 'yan ƙasa tsoro, to fama baluka da Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin. Allah nan yana kallon komai naka fi jami'i lahazatik, a cikin duk wasu abubuwa, lahaza ma'ana duk kyaftawan ido na rayuwanka.
Wa khataratika, da abubuwan da suke ɗuguwa, suke ɗarsuwa a cikin zuciyarka. Wasa'iri sakanatika, kai has lokacin da baka komai Allah ya san sukun ɗin naka. Wa harakatika, da lokacin da kake motsi kake aikata wani abu, Allah ya san komai. Allah ya san komai. Yanzu kai kanka ka duba fayil ɗinka. Almar'u faqihu nafsi, kowa ya san kansa. Ma'ana a ce rayuwarka na wata ɗaya kawai wanda ya santa ciki da waje, anya za ka yi daraja a idansa. Ya zama ya san ɓoyanka da filinka wata ɗaya kawai. Kusan ma'ana duk wani wanda yake kallon girmanka kamar ya maka sujjada, da a ce tafiya za ta kama ku, ku zauna a ɗaki ɗaya ku wata ɗaya a tare, in ba sa abu ya bar ganin girman naka. Tare da cewa kuna kwana a ɗaki ɗayan ba komai zai iya gani ba, amma ɗan zama a wuri ɗaya na wata ɗaya asirinka gaba ɗaya ya tonu, duk mutuncin ya zube. Wannan shi zai fassara mana matsaloli da yawa na rayuwar aure, da soyayyan, da ganin mutuncin juna, da kwarjinin juna. Daga an yi auren wata 3 sai ga kowa kare yake kallon kowa. So ma'ana wani ɗan abu na rayuwanka ne idan mutane suka sani girmanka ya zube. To ma baluka da Allahn da ya san komai, kuma kana so kai girma a wajen Allah, kana so ya zama kana da daraja a wajen Allah, kuma babu wani abu da za ka iya yi wanda Allah bai sani. To idan ya zama abubuwanka mutum idan ya sani ba za ka yi daraja a wurinsa ba. Mutumin da ba shi ya halicce ka ba, ba shi ke baka lafiya ba, ba shi ke baka numfashi ba, babu wani abu na dole na rayuwarka da yake hannun wani. Imanin mutum na farlanta masa ya itiqadi jazim akan cewa babu wani a rayuwa wanda sai da shi zai rayu. Kowaye, kai ma kakka itiqadin akwai wani wanda sai da kai zai rayu. Kowaye sanda ka rasa shi Allah zai kawo maka wanda ya fi shi. Kowaye sanda ya rasa ka Allah zai kawo mai wanda ya fi ka. Cikakken imani kenan. To ɗan adam ɗin da baya da wani abun da zai iya yin maka wanda in ba shi ba ba za ka samu ba. Babu wani wanda zai iya maka cutar wanda ba wanda zai kare ka akan cutarwa. Kana jin tsoron ya san sirrorinka saboda girman ka kai ya zube. To ma baluka da Allah subhanahu wataala, wanda ya'ani kumbakka kawai Allah subhanahu wataala ya baka matsala da ita, yanzu duk duniya sai ka rasa wa zai maka mafita. Matsala a kumbanka kawai, duk duniya sai ka rasa mafita. Yana da kyau a lura sosai. Wa annaka fi mukhalatatika wa khalawatika mutaraddidun bayna yadayhi. Ka sani cewa a cikin mu'amalolinka da kake yi da mutane, cakuɗan da kake yi da mutane, wa khalawatika, da lokacin da kake kaɗaita da kanka kai kaɗai, mutaraddidun baina yadayhi, kana kai kawo ne a gaban Allah. Kana kai kawo a gaban Allah. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi a gaban Allah kuke yi, shine shaida. Duk sanda ka ɓuya a ɗaki a gaban Allah kake, Allah yana kallon duk abin da kake. Fala yaskunu fil mulki wal malakuti sakinun wala yataharraku mutaharrikun illa wa jabbaru samawati wal ardi muttali'un alayhi. Mun faɗi a baya, littattafan Abu Hamidin al-Ghazali suna daga cikin littattafan da za su koya maka abubuwa da yawa, su baka ilimi, su koya maka larabci, su baka ɗabi'u masu kyau. Yani abubuwan ba su lissafo ba irin wannan larabci haka, kamar kana karanta littattafan adab, jamila wa latifa wa raqiqa, radiyallahu anhu arda. Fala yaskunu fil mulki wal malakuti sakin, babu wani wanda zai natsu a cikin mulkin Allah na ƙasa ko mulkinsa na sama. Yawanci suna bambance al-mulku wal malakut. A larabce ba bambanci tsakanin mulku da malakut, amma malamai na ƙoƙarin bambanta cewa malakut shine mulkin Allah na sama, mulku kuma shine mulkin Allah na ƙasa. Amma a asalin larabci duk ma'anansu ɗaya. Fala yaskunu fil mulki, babu wani a doran ƙasa da zai natsu ya ɓuya, ya tsaya ya zauna ya natsu, wal malakut ko kuma a sama. Wala yataharraku mutaharrikun, babu wani wanda zai aikata wani abu, zai motsa ya aikata wani abu, illa wa jabbaru samawati wal ardi muttali'un alayhi. Face mai mulkin nan wanda yake da isa da gagara, wanda babu wanda zai iya hana shi abin da yake so yayi, babu wanda zai iya sa shi yayi abin da baya so yayi. Jabbar ɗin nan, aljabbaru samawati wal ard muttali'un alayhi, face ya san duk abin da yake. Zai kafa hujja akan hakan, ya'lamu kha'inatal a'yuni Wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala ya san kha'inatal uyun, ya san abun da ido ke ɓoyewa. Ma'ana kamar abin da mai Akhdari yake faɗan mana, menene daga cikin abubuwan da suka haramta ga musulmi? Alhamzu wal lamzu, abubuwan da mutum zai yi ido, ishara na ido, a lughatul uyun, yani ido da saƙon da yake isarwa, wanda ba kowa ya isa ya gane me ake so a isar ba. In kuka cakuɗa da mutum, zai maka magana da idansa wanda kai kaɗai zaka gane. To abun da zaka yi da idan nan naka wanda ba kowa ya isa ya san me kake nufi da idan ba, Allah ya san shi. Wa ma tukhfi sudur, haka nan Allah ya san abin da ke cikin kiraza, abin da ƙirji ke ɓoyewa, mai kyau ko mare kyau. Sannan ya alamu sirra wa akhfa. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abun da aka ɓoye, ya san abun da ke ɓoye, ya san abun da ya fi sirri zama a ɓoye. Malaman tafsiri suna da maganganu da yawa akwai bambancin asirru da akhfa. Walakin wanda ya fi kusa da lugha, domin a ƙa'idoji na tafsiri duk ma'anan da ta fi kusa da lugha ita ce mafi rinjaye. Saboda Allah ya ce Qur'anun Arabiyyun mubin. Duk sanda aya ko lafazi ke da ma'ana uku, huɗu, biyar, ma'anan da ya fi kusa da lugha shi ya fi rinjaye. To wanda za mu wadata da shi wanda ya fi kusa da lugha shine asir, abin da ka yi a ɓoye daga kai sai wanda ka amince mawa, ko wanda kai kai kaɗai a ɗakinka. Abin saɓan Allah da kai kai kaɗai a ɗakinka, Allah ya san shi, sirri kenan. Ma'ana abin da aka yi a ɓoye amma ya haɗu da aiki. Shi kuma akhfa abin da aka yi a zuciya. Akhfa aikin zuciya kawai, a zuciya kawai aka yi. Shi kuma a sirru gaɓoɓi sun shigo, duka Allah ya san su. Duk da dai Allah ya yafe abin da ke cikin zuciyar. Allah ya yafe, tajawaza Allahu ya'ani amma.